Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, sau da dama za ga mana so mu ɓoye waɗansu hotuna ko kuma bidiyoyi ko kuma wani document na sirri a wayar mu. Amma da zarar mun yi amfani da wani application, to waɗansu za su gane application na ɓoye hotuna ne ko kuma na bidiyo ne. Haka yake sawa akwai hanyoyin da su iya cire wannan security na wannan application ɗin sannan su ga sirrin mu, ko kuma mutum ya saka dole sai ka buɗe wannan application ɗin ko kuma ka cire a cikin wayarka. To na kawo mana wata hanya ba tare da ka amfani da wannan application ba, za ka ɓoye dukkan wata folder da take a cikin wayarka. Kawai rename ɗinta ba za ka yi, ba ta da wani wahala, kawai canza mata suna za ka, kana canza mata suna ta ɓace a cikin wayarka. Sannan ƙarshe nuna mana da ka iya dawowa da ita, sai kai kaɗai za ga wannan folder, babu wanda ya sa tunani akan cewa akwai wata folder a cikin wayarka ta Android. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani. Sannan hanya ta biyu shine, yawan gaske muna so mu yi downloading ɗin status na abokanan mu a WhatsApp, amma za ga muna amfani da waɗansu application na daban, ko kuma haka yake sa wani yake amfani da WhatsApp ɗin GB ko in ce WhatsApp GB. To wannan hanya zan nuna mana baki ɗaya ba tare da ka amfani da waɗansu application ba ko kuma ba tare da ka amfani da WhatsApp GB ba, za ka amfani da dukkan waɗannan hanyoyi guda biyu wanda za ka sauke dukkan wani status na abokananka, bidiyo ne ko kuma hotuna ne, dukkan wani status za ka ɗora zuwa wayarka ba tare da ka amfani da wani application ba. Haka zalika ka amfani da inda ka ɓoye folder ka ko kuma bidiyon ka ko hotunan ka ba tare da ka amfani da wani application ba. Saboda haka waɗannan application, ko in ce wannan darasi, yana da matuƙar amfani, sannan kuma akwai abun mamaki a cikin wannan darasi. Ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko dai abin da aka yi shine zaka nemo file manager. File manager shine mafi yawanci dukkan wayoyi ma akwai file manager inda kake ganin asalin wayar ka, idan kuma akwai memory ma a nan wajen kake ganin inda memory ka. Kawai sai ka buɗe file manager naka. Da dama za ga mutane suna amfani da file manager na kan asalin wayar su, waɗansu kuma za ga Google File Manager. Kowanne yana yi. Idan kuma nakan bai ba, sai ka ɗauko Google File Manager kawai sai ka ɗauko shi, shine zai yi ma. Amma kowanne waya kuma kowanne file manager ma yana yi, kamar da kuke gani wannan wayan ma Google File Manager ne. To bayan nan sai ka buɗe cikin storage ɗin wayar taka ko kuma cikin storage ɗin memory naka. Bayan ka buɗe, kamar da kuke gani, idan kana so ka ɓoye wata folder da baka so ana ganin ta a cikin wayarka ba tare da ka yi amfani da wannan application ba, shine sai ka zo daidai kan folder. Misali ga bidiyo na, sai ka zo daidai folder. Bayan ka zo daidai folder, a gefe za ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku, ya danganta ne da wayarka yake, amma sai ka zo inda ka rename ɗin, ko in ce ka canja folder suna. Bayan nan sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa zai nuna haka. Bayan nan za ga rename. Rename shine ka canja suna ko kuma ƙara sa wani suna. To kawai sai ka taɓa rename. Bayan ka taɓa rename ɗin, ba tare da ka goge wannan sunan baki ɗaya, sai ka dawo da cursor ɗinka baya. Misali a wajen bidiyo ɗin za ga V ce babba, mun Xender ce ga X ce babba, sai ka dawo da cursor ɗinka farko. Bayan ka dawo da cursor ɗinka farko, kawai sai ka taɓa dot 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 za ka, kana taɓa dot sai ka taɓa OK. Taɓa OK, shikenan, folder nan ta riga ta ɓoye. In za a gama bincike a wayarka ba za a ga wannan folder ba baki ɗaya, ba za a taɓa ganin ta. Duk wata folder da kake so ka ɓoye, za ka zo daidai folder. Bayan ka zo daidai folder, kawai sai ka taɓa rename ɗin. Bayan ka taɓa rename, kamar da kuke gani, ka je daidai bayan folder, kar ka canza mata suna, ka je bayan folder, ka je bayan folder ɗin, bayan sai ka sa dot ɗin, bayan sai ka taɓa OK. Kana taɓa OK, shine wannan folder za ta ɓoye gaba ɗaya a cikin wayarka, ba wanda ya sai ga wannan inda wannan folder take. Sannan hanya ta biyu shine a ƙarshe zan nuna mana yadda ka iya dawowa da wannan foldojin naka baki ɗaya. Sannan hanya ta biyu, ga waɗanda suke so su download ɗin duka wani status na abokan su na WhatsApp tare sun yi amfani da wani application, masu ma su iya shigowa cikin file manager. Bayan ka shigo cikin file manager, kawai sai ka nemo folder mai suna WhatsApp idan WhatsApp kake amfani da shi, idan kuma GB ne zaka ga WhatsApp GB, in kuma business ne shi ma nan za ga WhatsApp business. Sai ka zo daidai kan folder inda take, bayan nan sai ka buɗe folder haka. An ka buɗe folder, kamar da kuke gani, za ga media ɗin nan, sai ka taɓa media ɗin. Bayan ka buɗe media, kamar da kuke gani, mafi yawanci a file manager a can sama za ga wajen ɗigo-ɗigo guda uku, to sai ka taɓa saka. Bayan ka taɓa, za ga hidden folder ko kuma hidden file nan, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa shine za ga wata folder ta fito mai suna status. Na buɗewa kawai sai ka buɗe, tana fitowa kawai sai ka buɗe wannan folder. Kana buɗewa, to za ga dukkan wani status na abokan ka. Inda kana so ka yi download na status ɗin, farko sai ka fara zuwa WhatsApp ɗin ka buɗe. Bayan ka buɗe, ka zo nan cikin wannan folder ɗin, bayan za ga wannan file ɗin ko kuma wannan status ɗin ya sauka a cikin wannan abu. Bayan sai ka taɓa kai download. So ga waɗanda kuma misali kamar da kuke gani, ni na taɓa ban ga hidden folder ba. To abin da zaka yi shine gaba ɗaya zamu fito da wannan hidden.
Folder ɗin wanda muka ɓoye na farko da kuma na status ɗin. Bayan shi ma sai ka koma baya, ga wanda suke amfani da Google File ko kuma wanda file manager su bai yi ba. Bayan ka koma, kamar da kuke gani a nan, za ga option ɗin file ɗin gaba ɗaya na shi file Google na Google File ɗin. Bayan nan sai ka taɓa wajen option. Bayan ka taɓa wajen option, za ka setting. Bayan nan sai ka taɓa setting ɗin. Bayan nan, kamar da kuke gani a nan, za ka show hidden file ɗin nan. Bayan nan sai ka kunna shi haka. Kana kunna shi, shikenan, ka fito da wancan folder ɗin wadda kake so kana gani kai amfani da ita. Sannan dukkan wanda yake buƙata ya gani ba zai gani ba sai ka kunna wannan show hidden file ɗin. Kana kunna shi kenan, wannan status ɗin ya fito wanda aka download ɗin status ɗin mutane. Sannan kuma wancan folder taka wadda ka ɓoye ita ma ta fito. Bayan nan sai ka koma cikin storage ɗin naka. Kana koma cikin storage ɗin naka, za ka ta dawo ma da wannan file ɗin wanda ka yi hidden ɗin su, ko ka ɓoye su a farkon storage ɗinka, kamar da kuke gani ga video. Bayan nan kuma ga PS 2022, sannan akwai stash na waɗannan folder ne na ɓoye. Sannan a can gefe za ga ɗin nan. Wannan hanya ce za ta baka dama ka ɓoye folder ka ba tare da wani ya bincika ma. Kana so ka amfani da shi, kawai ka buɗe shi. Bayan nan sai ka maida shi, ko in ce ka ƙara ɓoye shi, ka je ka kashe wajen. Sannan ga waɗanda suke so su download ɗin status ɗin, bayan mun duba can mun farko bai nuno mana show hidden file ɗin ba, amma mun kunna wannan show hidden file ɗin na wannan na asalin storage ɗin kamar da muka kunna yanzu. Koma cikin WhatsApp ɗin naka. Ka koma cikin WhatsApp ɗin naka, sai ka nemo media. Bayan sai ka taɓa media ɗin. Kana taɓa media ɗin, za ga wannan folder ko in ce wannan file ɗin za ga ya fito a kamar da kuke gani. Bayan ya fito, kawai sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa, za ga duka wani status da ka buɗe na abokanan ka ya fito a nan. Kawai sai ka taɓa, sai ka download ɗin, ko in ce kai saving ɗin wannan status ɗin a cikin wayar ka ba tare ka amfani da wani application ba, kamar da kuke gani. Kawai sai ka taɓa, sai kai saving wannan, ko kuma kai moving ɗinsa, ko kuma ɓoye shi, ko kuma kai saving ɗinsa, ko kuma kai moving ɗinsa, ko kai copy ɗinsa, ya danganta da yadda aka yi da status ɗin. Saboda haka waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, ya kamata mun san da su in case saboda masu yawan amfani da application. Ga application ya yawa a cikin waya, amma kuma in ka san irin waɗannan dabarun zagawa ba tare ka amfani da wani application ba, ka amfani da wayar ka normal ba tare da waɗansu application sun cika ma waya ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.